Cikin karatu kun san dama kowane lokaci da irin maganar da ya kamata a ce an yi. Kun gane, duk wanda ke kallon social media yana ganin rikici da musibbu da ke gudana a Najeriya. Kuma waɗanda na buɗe wannan fitina zan cewa su ne malamai ma'abuta addini. Su suka son aikinsu da ya kamata a ce sun yi, sai sun ka damƙa shiga hannun jahilai. Ko? Wato in kun lura da abin da ka gudana, abu na farko dai za mu ce mutane guda biyu, kayan in faɗa abin da zan faɗa. Na farko ita gwamnatin jihar Kano. Na biyu kwamitin da an ka ce ma kwamitin shura, waɗanda gwamnati ta naɗa game da waɗanda musibin da ke gudana tsakanin ahalin sunna da wa da yan bid'a, ba tsakanin Lawal Triumph da wasu ka faɗa ba. Malam Lawal Triumph, Malam Lawal malamin mu ne. To ba tsakanin Malam Lawal Triumph da waɗannan yan bid'a rigima take ba, a tsakanin mu ahalin sunnati wal jama'a da waɗannan mutane take. Ina fatan mun fahimta. Don hakan ga matsalar kan wani ya ɗauki cewa wai a'a Lawal Triumph ɗaya adda ita, maganganun da Lawal Triumph ke faɗa, kun gane ko? A'a Lawal Triumph ɗaya adda su, a'a ba Lawal Triumph ɗaya adda wannan aƙida ba. Kun gane ko? Abu na farko kenan. Abu na farko da na biyu. Na farko ni ce gwamnatin jihar Kano. Kun san yan bid'a akwai wani abu da na faru shekaru 3 da suka gabata, ko in ce shekara 4. Ina ganin 2022 kun san an samu wata waƙi'a ta Mallam Abdu Jambiri da a Kano. Ya hito yana ɗauka hadisan manzon Allah ingantattu, yana juya musu ma'ana. Hadisai ingantattu daga Bukhari, sai ya ɗauka Sahih Bukhari sai ya mai mugunya fassara, sai ya ɗauka Sahih Muslim sai ya mata mugunya fassara da sauran hadisai. To sai irin wannan yan bid'a da sauransu kowa ya taso ce abin da Abdul Jabbar yayi, ko in ce Abdul Jambiri yayi, bai yi daidai da karantar manzon Allah ba. An ka te an ka ya ce yana shirye shi wallahi zai yi muƙabala da koda Ibn Taymiyyah in ya taso da cikin kabari, ko da Bin Bazin ko Bin Usaimin, kowa yadda ya cika baki da duk abin da ka buƙata yayi. An ka tai wurin tattaunawa da shi, da duk an ka buɗa mai littafi sai ya rikici. Gashi cikin AC zuwa ɗaya ya kai, yana shan ruwa da hannu hagu da makamantansu, da ya haɗu da gwarazan sunna sun kai gaba da gaba da shi, su mallan abin nan Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu, su abin nan Kabiru Bashir Abdulhamid da makamantansu. A wannan lokacin da an ka tattauna, an tattauna da ɓangarora guda huɗu ne. Ɓangaren farko an tattauna da 'yan Tijjaniya na ciki, lokacin akwai su maɗatai. Ɓangaren Ƙadiriya akwai malam wannan mai sunan shi, ina ganin ko samtan Abdul Wahab a sunansa. A ɓangaren Izala an ba da Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu. A ɓangaren 'yan Salafiya an ba da Kabiru Bashir Abdulhamid. A wannan lokacin haka an ka tattauna wannan matsala. To an ka dai Allah ya ba da sa'a an ka ci galaba gawa ga Abdul Jabberi ko Abdul Jambiri. Bayan an ƙare abin da an ka ƙare, an yi fitintunnun da aka yi, sai 'yan bid'a kuma abin ya koma musu ciki. Wai su a nasu tunani sun taimaka wai an ɗarmi ɗan uwansu a nasu tunani, kuma su da kansu sun yadda sun gamsu ya soki manzon Allah. To yanzu me suka buƙata? Kwana biyu kwana uku duk wani ahli suna ya karatu sai su ce ai ya soki manzon Allah. Ko kwana biyu kwana uku sai su ce wai ahli suna ya soki manzon Allah. Kun san kwanaki malam shi malam Lawal Triumph sun ce ya zagi manzon Allah. Sun ce Dr. Sani Rijiyar Lemu, in ce professor yanzu, sun ce ya zagi manzon Allah. Da malamai sun ka ce malam Idris Abdulaziz Bauchi shi ma ya zagi manzon Allah. Shi an kama fara da shi. An kai ta turka-turka, gwamnatin jihar Bauchi ta taso tana da saɓani da shi a wannan lokacin. An kai abubuwan da aka yi dai suka wuce. Aka dano Dr. Sani Rijiyar Lemu, ko in ce Professor Sani Rijiyar Lemu dai bai zan komi ba. Shi ma Malam Lawal Triumph abubuwa suka to suka yi abubuwan da suka yi. Har da jami'an tsaro aka tura a masallacinsa a wannan lokacin, sai sun ƙone masallaci, sai sun yi kaza. Wai ala dole dole sai an saman ma Abdul Jabberi ko Abdul Jambiri abokin zama a cikin kurkuku, ko kuma a'a ala dole dole sai an ce ɗan izala maƙiya manzon Allah na suna ɓacin manzon Allah. Wannan shine kakku daɗa kakku ƙara. Amma shi Malam Lawal Triumph akwai babban zunubin da aka gare shi ga su 'yan bid'a na Kano. Babban laifin da aka gare shi ni a fahimta ta guda biyu ne. Abu na farko, Ya ɗauko littafin su na Jawahirul Ma'ani. Kun san littafin Jawahirul Ma'ani a duniya ba a rubuta wani littafi da ada tsaba kafirci a ciki ne kamata ba. Kuma su ƴan ɗariƙar Tijjaniya da ada littafin ba su son ana karanta da littafin. To amma kun yi kuskure tuna ana buga littafin, duk muna da shi wallahi. Kun gane ko? Duk muna da littafin. To ya an ka kun ka bari an ka wallafa shi? Kuma wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Bible da an ka canza ma ma'anoni bai kafircin da akwai cikin Jawahirul Ma'ani ba. Bible New Testament da ke akwai a yanzu, na rance da Allah an ka aza shi ga sikeli, an ka aza Jawahirul Ma'ani ga sikeli, wallahi kafircin da ke cikin Jawahirul Ma'ani babu a cikin Bible, babu shi a cikin Bible. Babu. Babu shi ko da ƙwara azzarra. To sai Mallam Lawal Triumph ya ɗauko Jawahirul Ma'ani, duk bala'in da kuka gani wallahi shine a mafari. Sai an ka ya ɗauko na littafin ya aza yana karatu. Ana nan, ana nan yana karatu, kuma sai Allah ya kawo ta jarrabawa. Sun ka ce suna bukin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka tai suna wani buki wanda ake kira wancan Kano aka yi ne, Takutuha aka ce mai. Kun gane ko? Sun kai Takutuha, wasu malamai na faɗa abin bai inganta ba. Sun ka zo sun ka iskama masallacin mu na Ahlus Sunna wal Jama'a. Sun ka ƙone masallacin, sun ka ƙone gidan limami. Ku dibi wannan magana fa, don suna son su ɗauki hankalinmu na daga wannan matsala ɗin. Sun ka ƙone gidan liman, sun ka ƙone masallaci. Wai yanzu ba cewa aka yi 'yan banditiri, 'yan bandit ba sun ƙone masallaci kullum haɗi aka yi ba. To a faɗi wa da 'yan bandit na ƙone masallaci, 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ƙone masallaci a Kano. Gwada 'yan bandit na ƙone gidajen mutane, 'yan ɗariƙar Tijjaniya sun ƙone gidan limami a Kano. To shi na Malam Lawal Triumph ya ce waɗannan yaran da na yawan nan ƙuna, wallahi sa su an kai. Kuma a ɓata lokaci waɗanda na sa su an san gidan kowane shehi, mu Hausa ana ƙone gidan mutane. Don haka ga in shehi unguwar ne yasa a tai arama. Wannan wanda ya ƙone ma gida laihi na ka faɗi karama gare shi. Qur'ani ya ce faman itada alaikum fa atadu alaihi bi mithli ma atada alaikum. Ko yi muku ta'addanci ko mai irin ta'addancin nan. Tun farko Ahlus Sunna ku kun kai kuskure tsayawa wani abu. Ana ƙone gidan limamin ku, in akwai limamin wani ɗariƙa a unguwar nan sai ku ƙone gida nai. Ana ƙone masallacin wannan unguwar sai ku ƙone gida nai, amma ba magana a wurin kotu aka kore 'yan sanda ba. A'a, nan take sun ƙone ma kun ƙone musu, shikenan an yi wanwan. Wannan shi adalci da ya kamata a ce an yi tun wannan lokacin. Sai sun kai ƙoƙari, sai sun kai to, a'a, wai Mallam Lawal Triumph wai ya ƙaryata hadisin an ce an haihi annabi da kaciya. Ya ƙaryata hadisin an ce an haihi annabi da kwalli. Kun gane ko? Ba wa'annan na ba, akan wa'annan abubuwan ne. Shi kuma Lawal Triumph cewa ma ɗan hadisin ya inganta, wannan bai nuna cewa shine abubuwan mu'jiza, don ana haihuwa waɗansu yara waɗanda ba annabawa ba da shi. Haka ya ce fa. Ana haihuwa wasu, kuma kowa ya san ana haihuwa wasu. Ko nan ungun ga akwai yaran da an kai su da kaciya. Kun gane ko? Don haka ga ba za ka lissafa wannan daga cikin mu'jizoji ba. Haka ɗaya ya ce, sai sun ka ce wai ya ɓaci manzon Allah. To wannan ba yadda za mu tattaunawa ba. Ita sai ran Talata za mu tattauna ta. Ita wannan sai mu karanta littafin da malam ya karanta irin waɗannan maganganun. Ko ba haka ba? Amma abin da muka son mu ce mai girma gwamna, Qur'ani cewa yayi, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti, kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qisti. Ko sai Allah ya ce mi, wala jarimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kunu qawwamina lillahi, ku tsayu masu yawan tsayuwa don Allah, ga Allah, shuhada'a, masu ba da shaida. Sai Allah ya ce kuma bil qisti, sai ya ce wala jarimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar kiyayya ku da waɗansu mutane ta hana muku musu adalci. Sai Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku ji tsoron abin nan, ku yi adalci shine kusa ga tsoron Allah. Sai ce wa taqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Allah madaukin sarki masani daga abin da kuke karanta, kuke aikatawa. Farkon wannan sura aya ta 2 sai Allah ce wala jarimannakum shana'anu qaumin ala an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Ko Allah ya ce kar kiyayya ku da wa waɗansu mutane ta sa ku yi musu ta'addanci. Kun gane ko? Ta sa ku yi musu ta'addanci. Ala an saddukum anil masjidil harami. Manzo Allah na Allah ka magana da shi. Mutanen Makka sun yi maka laifi, sun hana ma yin umra ga ɗakin Allah mai alfarma, sun hana ma shiga garin Makka. To amma duk da haka nan kar ƙiyayyarka da akan sun yi faɗa da kai ta sa ka ƙi musu adalci, har ya sa ka tsallaka haƙƙinsu. Sai Allah ce mi, Sai Allah ya ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Sai Allah ya ce ku yi taimakekeniya akan mi yi ma Allah da'a, kuma ku yi abin nan, kar ku taimaka akan sabon Allah. Sai Allah ya ce mi wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Ku ji tsoron Allah, Allah mai tsananin hukuba ne. Yanzu ita gwamnatin jihar Kano muna zargin ta, ko da ba gwamna muka zargi ba, muna da tabbas, muna da yaƙini, muna da shaida ƴan Kwankwasiya ba su Malam Lawal Triumph. Me yasa? Saboda da lokacin da an ka buga siyasar 2023, Malam Lawal Triumph baya tare da gwamnatin jihar Kano mai ci yanzu, gwamnatin APC ya goya ma baya. Don haka gwamna kenan na da adawa da shi. Kun gane ko? Kenan gwamna da adawa da wa? Malam Lawal Triumph. Don hakan ga ko gwamna ko yaran gwamna, ba na ce gwamna bai wa Lawal Triumph adalci ba yanzu kai tsaye, amma dai yaran gwamna mun ga irin zagi da suka da ƙazafi da ƙoƙarin kai harin da suke ƙoƙari sai sun wa Malam Lawal Triumph. NNPP mun ga irin zagi na cin mutunci da suke ma Malam Lawal Triumph. Mun gani, ba labari an ka bamu ba. To tunda haka ne, lalle ko gwamna ka ji tsoron Allah, kai ma Malam Lawal Triumph adalci. Abin da na bamu mamaki shine abubuwa guda biyu. Abu na farko, ku kallaci bidiyon waɗanda sun ka zo sun haka ƙarar Malam Lawal Triumph. Ku kallaci bidiyon waɗanda gwamna ya tarba, babu malami ko guda cikin su jama'a, malami mai wa'azi ko mutum guda babu ciki. Area abin nan 'yan sara suka na da 'yan daga da 'yan wawaye suna an gwamna ya tarba a matsayin wai sun kawo mai ƙarar Malam Lawal Triumph. Inda gaske na mai girma gwamna, lokacin da yaran nan na zo ka tarbe su akan tsari na wanda ya dace. Bari ku ga bidiyon.
Mutanen jihar Kano ba haka muka sani ba tarbiyyar masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san gwamna masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muka taho muka kawo koken akan maganganu waɗanda jiya aka sanar Malam Lawan Triumph yayi akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In yana magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana magana wacce ko da iyaye ba a yin ta akan su. Domin san wannan ya saba da shari'a addini, ya saba da constitution gaba ɗaya. Duk wani mai girma ana ba shi girmansa. Domin mun zo ne koken mu mun kawo shi akan lalle ilalla a ɗaukan mana mataki kamar yadda muka ga ana yi, ana ɗaukan mataki akan duk wanda ya soki janabi akan janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gani kamar yadda a baya ta gwamnatoci, ita wannan gwamnati ta mai albarka a lokacin baya sanda aka yi inconclusive ta bi kadin ta haƙi a kotu har iya inda ƙarfin ta ya ƙare, domin san cewa sun san Annabi gaba da su yake. To tunda Annabi gaba da su yake, mu ma muna so irin matakin da suka ɗauka wancan, kamar yadda wancan suka ɗauka, muna so wannan ma lalle ilalla a ɗau mataki akan wannan malami da yake sula adab akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A ɗau mataki yanda wancan duniya ta gani gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta a wancan lokaci, to muna so wannan akan Annabi a riɓanya ƙoƙari fiye da wancan. Mu iya buƙatar mu da
Akwai ta ga hadisi ya karanta mana inda ya gani. Yara na hawawa.